Da Salatul Fati. Alhamdulillah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وهدم وحمل ألحق بنكاح صحيح.
Gairahu. Haka na haife ciki a wani cikin ulhika min kayan sahihin, wanda aka riskar da shi da aure ingantacce, to hadama gairahu, ya rusa waninsa, shine istibra'i. Mace ce mijinta ya sake ta, tana da ciki ya sake ta, ko kuma tana da ciki mijinta ya mutu. Ai kaga za ta je ta ida ko idan sakin can ko idan wafatin nan. Sai wani zo ya taɓe ta kuma, amma shi wanda ya taɓe ta ɗin nan, ai ya taɓe ta tana da ciki, ta ɓatacce ne, kamar yadda ya ake matarsa ce ya taɓe ta. To sai ya zama sanda ya taɓe ta daman tana da ciki na wancan mutumin. To ai kaga ga kuma gashi ya mutu, ana neman idda wafati, ana neman istibra'i na wancan taɓin da aka yi. Ka san istibra'i ya kuma jini uku ne. To yanzu in ta haihu ta gama idda, ta gama istibra'i, shine wannan haihuwa shine zai gama duk, ta gama biyun kowane ta yi in ta gama, in ta riga ta haihu.
امرأتين إحداهما بنكاح فاسد.
A kan tsallake wai fasidin.
وبفاسد أثره.
Wa asarar dalaki.
الطلاق.
To idan kuma yau bi fasi cikin ɓatacce, ai kaga yanzu wannan cikin da aka samu za a ba wancan mijinta, domin cikinsa ne daban ko? To yau kuma sai ya zama cikin ɓatacce ne. Mutum ne saki mace tana idda, sai wani ya taɓe ta da kuskure, sai kuma ta samu ciki. Kaga cikin ba na wancan ba ne kenan. An gane ko? To sai kuma yanzu mijin nan nata sai ya mutu. An gane ko? Ko kuma an sake sakin ta yi tana idda na aka taɓe ta, ko ya mutu ne shi wannan ya taɓe ta, taɓi ba ta ce. Ai ba yanda za a ba wancan mijin na farko ɗa. To yanzu idan saki ne, sai wani ya taɓe ta ta samu ciki. Idan ta haifa cikin, ta gama idda saki, ta gama iddar nan ta istibra'i, amma na wafati.
Lal wafati.
Shine mahaɗin banda a nan banda mutuwa. Idan mijin mutuwa yayi kuma gashi wani ya taɓe ta ta samu ciki, ai kaga ba za a ba mijin can ba. To yanzu ko ta gama haihu, ya yake sai ta yi a ƙasar ajiyar, sai ta yi wata 4 da kwana 10. Ba za a ci haihu cikin nan kuma ta gama sai ta yi idda, sai ta cika wata 4 da kwana 10 da ko da ta haihu, shi ce lalo fati. Ba za a ce ta gama in mutuwa in ko ta haihu ba ta gama ba.
وعلى كل الأقصى مع الالتباس.
To kuma yau yana ga kowace daga matan nan guda biyu al'akasa abin da ya fi nisa na idodin nan guda biyu inda rikici. Ina misali, gashi nan.
امرأتين إحداهما بنكاح فاسد.
Mutum ne yau kuma ya auri mata guda biyu masu shan nono, wai yan uwa na rana'a wani sun sha nono tare, ko kuma yan uwa ne ma uwa ɗaya uba ɗaya, amma sai a su da gari daban-daban, amma ba tare da an san, ba tare da wannan ta san da wannan, wannan ya san da wannan ba. Ai kaga ba dama haɗa su, sai dai a ɗauki ɗaya ko? To shi wannan mutumin nan wanda ya wannan auren, ba ya yake da suna, ana wannan hali sai ya mutu. Bayan kuma ya taɓe su. Ita matar da aka aurenta ya mutu, wadda aka ce ita ce, da an san cewa ga ta farko ga ta biyu, ai ba mu da rigima, ta biyun za mu bata. Da kuma an ce gaba ɗaya rana ɗaya ka ɗaura su, duk sai bata suka baki ɗaya. To amma daban-daban aka yi, amma ba mu san na farko ba mu san na biyu ba. To ita wannan wadda ai ɗaya auren nata ɓatacce ne, kuma ita istibra'i za ta yi tana da ta ɗaya kuma yayi ɗaya kuma idda wafati za ta yi. To tunda haka ne, ba a san ko ce a cikin su ba, sai ya a ƙasar ajale ne. Ko sun yi wata 4 da kwana 10, sai sun yi jini uku su duk su biyun. In ma sun yi yaki da suna sun yi wata 2 wa jini uku, sai sun yi wata 4 da kwana 10, sai an yi a ƙasar ajale ne. Tunda ba mu san wacce ce a ciki ya ta farko, wacce ce ta biyu, ba mu san wanda za mu tabbata ba. To tunda kowace ita wannan ɗaya ana neman ta da idda wafati, ɗaya ana neman ta da istibra'i, to tunda ba mu san kowace ce, sai a haɗa musu biyu, kowace sai sun yi idda wafati, sai sun yi jini uku kuma.
أو إحداهما مطلقة ثم مات الزوج.
Ko kuma a'a, mutum ne ya aure matansa, ya aure ingantacce, su biyan kuma daban, ba abin da ya haɗa su kuma. Sai ya saki ɗaya saki ba ini ba, amma kafin mutum da cewa ya saka sai ya mutu. To tun da ya mutu, kaga ita waccan wadda aka sa saki ba ini, ai jini uku za ta yi. Kuma ko mijinta ya mutu, ai ba za ta ciri ta koma inda wafati ba, tunda auren ba ini ne, sakin ba ini ne kai. Ita kuma wannan wadda ba wadda yake tana nan, ita kuma tana neman ta idda wafati, to an rasa wace ce aka saka din, ba sani ba. To su ma sai sun yi aka sala ajali ne. In sun yi jini uku, sai sun yi wata 4 da kwana 10. In suka yi wata 4 da kwana 10 ba su jini ba, sai sun yi jini uku, sai an jini uku.
وكمستولدة متزوجة مات السيد والزوج.
Walam yu'lamu sabiqu. Wannan kuma kamar mace ce yau ummu walada. Ka san ummu walada kuyanga ce ka haifa ta. To da kuyangan nan ya haifa ta, sai aura wani kuma shi sayyidin. Sai aka ce labari ya zo mana, mijin ya mutu, sayyidin ya mutu, ba a san waye riga wani mutuwa ba tsakanin mijin da sayyidin.
فإن كان
Ina zuwa, ƙarin bayani zan yi. Tsakanin mijin da sayyidin ba san wanda ya riga mutuwa ba. Idan miji ne ya fara mutuwa sannan sayyidi ya mutu, ai ita ba ita wannan yanzu ba a neman ta yi da wafati, domin ya mutu, domin shi sanda mijin ya riga ya suka rabu da ita, shi sanda ya mutu, ai sannan tana ita kuyanga ce. Ai sai sayyidi ya mutu ne sannan za ta zama ya. Idan sayyidi ne fara mutuwa sannan, kaga za ta idda ya kenan za ta yi a wajen miji. To yanzu ita wannan gashi kuyanga, gashi yanzu an rasa wanda ya riga mutuwa. To sai mu duba mu gani tsakanin mutuwar sayyidin da mutuwar mijin ya yake, gashi nan shi ne zai bayani.
فإن كان بين موتهما أكثر من عدة الأمة.
Idan tsakanin mutuwar miji, ba shi ba an san ba lokaci da suka mutu ba, amma tabbas tsakanin mutuwar mijin da sayyidin za a samu wata ya haura wata 2 da kwana 5.
أو جهل.
Ka gane ko? Ya haura wata 2 da kwana, ba shine inda kuyanga ba? To ai ita kuyanga idan mijinta ya mutu, idan ta yi kwana 2, wata 2 da kwana 5, ai za ta iya koma sayyidin ta ya taɓe ta. To idan sayyidin ta ya taɓe ta, ai ana neman ta istibra'i. Ka gane ko? To sai aka ce to tunda tsakanin mutuwar miji da tsakanin mutuwar sayyidi an samu aksar min iddatul wafati, wa idan nan ta kuyanga kusa an saura wata 2 da kwana 5, wataƙil mijin ne ya fara mutuwa, ta yi idda wafati, kuma sayyidin ta ya taɓe ta, sannan miji sannan shi kuma ya mutu. Kaga iddan nan da za ta yi, idda kuyanga za ta yi, na istibra'i za ta yi na jini ɗaya, tunda ya taɓe ta ya mutu, istibra'i za ta yi. Idan kuma a'a, mijin ne ya fara mutuwa, sai idan ne ya fara mutuwa sannan miji ya mutu, to shi kuma ai nan ana idda ya za ta yi. To yanzu ita kuma gashi an ce ba a san waye ya riga ya fara mutuwa tsakaninsu ba, kuma tsakanin akwai iddatul wafati, to ya za ta yi? Iddatu huratin.
أو جهل.
A sai shine ma din tukuna sai ka hada mu. Fa iddatu huratin, sai ta yi idda ya wa ma tasabihi amatu, da abin da kuyanga take kuɓuta shine jini ɗaya. Tunda ai yanzu da sayyidin ya taɓa, inda ta gama idda a wajen mijinta, ta dawo sayyidin ta ya taɓe ta, in za ta istibra ai kuyanga ce, jini ɗaya za ta yi ko? In kuma yanzu sayyidi ne fara mutuwa sannan miji ya mutu, ai idda ya za ta yi, domin ta riga ta zama ya. Shi yasa dole sai ta da guda biyu, sai ta yi idda wata 4 da kwana 10, sai ta yi kuma jini guda ɗaya. Kowanne ne ta yi ɗaya, sai ta yi, sai kuma ta yi ɗaya ba sai ta yi ɗaya.
أو جهل.
Allah saka.
Ko kuma aka ce ai ba a san kwanukan tsakanin sanda mijin ya mutu, a san daban-daban ne dai, amma ba a san kwana nawa ba ne tsakanin mutuwar mijin da mutuwar sayyidin. Shi ma abin da za ta kenan, iddatu huratin wa ma tastabil abatu, sai ta yi idda ya da abin da kuyanga take kuɓuta da shi da jini ɗaya, sannan za ta kuɓuta.
وفي الأقل.
To idan kuma yau tsakanin mutuwar mijin da mutuwar sayyidin tabbas bai kai wata 2 da kwana 5 ba, kaga tunda bai kai wata 2 da kwana 5, babu zaton ana zaton ita wannan za ta iya gama idda a ce har sayyidi ya tafi da tunda ba ai bai ba samu wannan kwanukan ba. To fa iddatu huratin.
عدة حرة.
Idda ya kawai za ta yi, tunda ba wannan takadirin ta gama a ce har sayyidi ya tafi ta, tunda ba wannan takadirin sai a ce kawai ta idda, ta je ta idda ya abin da za ta yi kenan.
Allah saka.
وهل قدرها.
To yanzu ita wannan matar sai aka ce to ai tsakanin mutuwar da mijin da mutuwar sayyidin wata 2 da kwana 5 ne daidai, ba ƙari ba rage. To yanzu ya za mu yi?
كأقل.
Sai mu ce kama akalla ne shine fa'idatu huratin za ta yi kawai.
أو أكثر.
Ko za ta yi aksana ne, iddatu huratin wa tasbil abatu, abin da kuyanka take kuɓuta da shi za ta hada guda biyu ta yi.
قولان.
Zan tuka biya mu da wala.
Allah saka.
Wanne za ta yi?
Allah saka.
باب.
Babu kenan mala.
أصول لبن امرأة محرم.
Ma harramahun nasabu.
Tabbatar nonon mace shiga cikin, kaga imra'atin aka ce ko? Tunda aka ce nonon mace, to banda nonon namiji, da namiji zai yi nono mace ta sha, ba za a ce wannan ta zama uwarsa ta rala'a ba. Kuma da aljana za ta shayar da kai, ku sha nonon aljana ku biyu, ba za a ce yan wane na rala'a ba. Sai an sha nonon mace ku biyu kuka haɗu kuka sha, za a ce yan wane na rala'a, sai na mace, banda nonon namiji, banda nonon aljana.
Wa in mayitatan.
Ita matar da aka sha nona da ko matacciya ce ka sha nonon wani, sha nonon ta tana macen, uwarsa ce ta rala'a. In su biyu da suka sha, yan wane na rala'a.
Wa sagiratan.
Ko karamar yarinya ce nono ya fito mata, ta isa ya nono, ta yi nono, wani sha nono nata, ta zama uwar wannan ta rala'a.
Bi wajurin.
Da ɗure ta kafar baka.
Aw sa'udin.
Ko ɗure ta kafa hanci, ko ɗura ba tsoro ne aka ɗura maka ta baka, ko aka fazo aka ɗura ta hanci, to ko haka ne in an ɗura ta zama wannan wanda aka sha nonon nata, ta zama uwar wanda ya sha nonon, ta zama uwarsa ta rala'a.
Aw hukunatin.
Ta kuni giza'an, ko kuma gugutu aka yi, aka matso nonon sai aka tura ta kafar zakari ko ta kafar dubura, amma sharaɗinsa ta kuni giza'an. Wannan sai wannan banda wancan, sai wannan in dai an yi gugutu ta kafar zakari ko ta dubura, sai in ya zama ya wadatu, ya zama shine abinci, ko ba a ba da wani abincin ba an wadatu. To wannan to shi ma in an sha ta zama uwa ta rara'a. Amma wancan da muka gama, ko ɗan sau ɗaya ne ya ɗiga, wancan da muka gama kai ɗure ta kafa baka ko ta kafa hanci, ko ɗan ɗir ne ya shiga ciki, ta zama uwa ta rara'a. Wannan kuwa wanda aka yi gugutu sai ta zama abinci tukuna, wanda an ba a nema, in dai an sha wannan ba a nema wani abinci, to shikenan sannan zai za ta zama uwa ta rara'a.
La guliba.
Au ka tsallake.
Aw gulida.
Ko kuma
Bubutu ko gugutu?
Eh?
Bubutu.
Gugutu.
Oh, gugutu.
Eh.
Kamar bubutu allura da ke.
Yawa, shikenan, allura kawai shikenan. Da ka gane ko au hulida, ko kuma a'a, da aka matso nonon matar sai aka matso nonon da ba aka hada aka ba yaron ya sha, ai yana nan ba zai canja kama ba ko? To wanda ya sha wannan nonon na matar ya zama ta zama kosa tara la'a.
La guliba.
A ba inda aka rinjaye shi ba, da aka matso nonon sai aka wani magani aka zuba, sai ya baki ko ya kore ko ya ja, to duk wanda ya sha nonon ba za ta zama kosa tara la'a ba, tunda ya canja kama.
Wala kama in asfara.
Ko kuma wani ruwa ne ya fito a nonon mace fari ba fatsi haka, ba nono ba ne, sai ka sha, to ba za ta zama uwa tara la'a ba.
Wa bahimati.
Ko kuma nonon dabba kuke sha tare da kai da wani, to ba za a ce yan uwa ne ku na rala'a ba.
Waqti halin bihi.
Ko kuma yanzu irin abin nan wata ce ta sha da ku irin nonon na abin nan madara ta gwangwani, na ce mace take sha da kuma madara gwangwani kuke sha tare, ba yan uwa ne na rala'a ba malam, yawwa.
Waqti halin bihi.
Ko kuma nonon a ido aka sawa, nonon aka matsu aka yi magani aka sa maka ido, ba ta zama ko ka tara la'a ba.
In hasala fil hawlayn.
To shine Shine muharamin nasabu. To shine ake cewa idan an sha nono na mace za ta zama uwa tara la'a in ya samu a cikin shekara 2 ne ba. Sai a tsawon shekara 2 da ɗan ƙari.
Aw bi ziyadati shahrayn.
Ko kuma shekara 2 da wata 2, in bai wuce wannan muddar ba, in an sha nono a wannan tsakanin shine za ta zama uwa tara la'a.
Illa
In ya haura haka kuma shikenan, wannan ba ruwa, sai a ce ai ka girma.
Illa an yastaganiya.
Sai dai idan shi yaron ya wadatu gabarin abu, ka gane ko, gabarin nono. To in ya wadatu gabarin nono, to ko an bashi nonon aka iya sha, ba ta zama uwa tara la'a ba.
Walau fihi ma.
Kai shi in ya wadatu gabarin nonon ko a cikin shekara 2 ne, kamar yaron da ya shekara 1 da rabi kawai sai ya wadatu ya daina shan nonon ma, kawai yana cin abinci, ana bashi wani madara, ya daina shan nonon ma kwata-kwata. To idan wata ta zo ta bashi nonon da ya sha, ba ta zama uwarsa tara la'a ba, tunda ya wadatu gabarin shan nono.
Illa
Umma ahika wa uhutika haɗe.
Uhutika.
Sai dai uwar dan uwanka ko 'yar uwanka tara la'a. Wato duk abin da malam muka faɗa tun arsala muke faɗarsa, uwa ta bakwai na nasabu su ne bakwai na rala'a: ya ta nasabu, uwa ta nasabu, 'yar uwa ta nasabu, 'yar 'yar ɗan uwa ta nasabu, amma ta nasabu, hala 'yar ɗa ta nasabu, 'yar ɗa ta nasabu, amma ta nasabu, hala ta nasabu. Ba su ne bakwai ba? Ya ta shan gora, uwa ta shan gora, 'yar uwa ta shan gora, 'yar 'yar uwa ta shan gora, 'yar ɗa ta shan gora, amma ta shan gora, hala ta shan gora. Duk bakwan can na nasabu su ne bakwai na rala'a. Wato duk inda aka ce na nasabu ya harama, to na rala'a ma ya harama, ma na shan gora ma ya harama, shine shan nono. To sai abin da malam zai toge. Sai ce Sai dai ce uwar ɗan uwanka na rala'a.
Illa umma ahika. Wa uhutika.
Ko uwar 'yar uwarka ta rala'a. Wannan ɗan uwanka na rala'a ne, namiji kenan, wannan kuma 'yar uwarka ce ta rala'a. To uwarsu ba ta haramta gare ka ba, domin uwarsu ta nasabu ko mahaifiyarka ce ko matan mahaifinka ce, ko dan uwanka ne wannan.
Ko ƴar uwarka ce. To inda ta nasabu ce, ai in tunda dan uwanka ne, ko da zan babanka ko matan babanka ce. To shi sa wannan nan nasabu haramun ne, amma na Allah sai ka aura. Ɗaya kenan.
Wa Umma waladika.
Allah saka.
Haka na uwar ɗan ɗanka ta rara'a ba ta haramta gare ka ba. Ɗan ɗanka na rara'a jikanka kenan. To uwarsa ko ta zama ƴarka ko ta zama matar ɗanka. Ai dole haka za ta zama. Tunda jikanka ne. To in ta bare ka ne, kaga ƴarka ce ta haife shi. In ko ta wajen ɗanka ne, ai matar ɗanka ce, tunda ita ce uwar jikanka. To kowace ta nasabu haramun ce, amma ta rara'a sai ka aura.
Wajaddata waladika.
Haka da kakar ɗanka ta rala'a ita ma ta haramu gare ka, amma ta nasabu ba ta haramta ba. Wai ta nasabu kai ta haramta ban ta rala'a ba ta haramta gare ka ba, saboda kakar ɗanka ta rala'a, kakarsa ai ko ta zama babanka ko matar babanka. Ko ɗanka aka ce kakarsa, ai babanka kenan, ko matar babanka. To shine a'a, ko babanka ko uwar matarka. Ai tunda ai yanzu in ta bare ka ne, ai ta ce ta haife ka. In ta bare wajen matar wasu ce uwar matarka, uwarsa ce kenan. Ka shi dan naka kakarsa ai ma uwar matarka kenan. To da ko da uwarka ko uwar mata ko uwar mahaifiyarka, ai ba haramun ne ka aura, amma ta rana sai ka aura.
Allah saka.
Wa uhuta waladika.
Ko kuma yar uwar ɗanka tara la'a. Wannan yar uwar ɗanka ce tara la'a. To tara la'a ba ta haramta gare ka, amma ta da sabu ko ta zama yarka ko a bare nanka. Ɗanka ne ƴan uwarsa, ai dole ƴarka kenan ko kuma a bare nanka ce. To wannan ta nasabu ta harma, amma tara la'a sai ka aura.
Wa umma
Ammika wa ammatika.
Wa ammatika.
Uwar ammaka, amminka namiji da ammaka, abin da ke ce ammi dan uwan uba ko uwa ko kani. To uwarsa tara la'a ba ta haramta gare ka, amma ta da sabu ko ta zama kakarka ta wajen uba ko matar kakanka na wajen uba, ta ce uwarsa. To wannan ai duk haramun ne, ba za ka aura ba.
Wa umma khalika.
Wa halatika.
Wa halatika.
Ita kuma hali da yaya ƴan uwa uwa ko ya ko kanwa, to uwarta ko ta zama kakarka ta wajen uwa ko matar kakanka ta wajen uwa. To wannan haramun ne ta nasabu, amma tara la sai ka aura.
Allah saka.
Fakat wannan su kadai bara su ne kadai ba su halitta na shan guri, amma duk abin da aka ce na nasabu na rala ya harwa.
La ya
Allah saka.
Alhamdulillah.
A an kusa darasi, ai an kusa.
A maimaita ba.
Ai gashi an ɗaga waya ai.
Wa qaddara tiflu hasatan waladan li sahibi labani.
An kusa kaiwa ne. An kaddara da, ai an gama wajen wahalar. An kaddara da wai da shi ne kadai Ga wannan matar da ta sha.
Li sahibatil labani.
Yanzu misali, idan yaro ya zo daga wani gida, suna ina da yan uwa, sai aka ɗauko wani yaro zai sha nonon mace, to shi yaron shi kadai ne dan tarala, yan uwansa ba ruwansa da ita, ba ruwanta da su, ba ruwansa da ita, tunda ai ba su suka zo suka sha nonon ba, shi ne kadai ya zama shi zai shi hasatan.
Wa li sahibihi min wadihi linqida'i.
Haka na mijin ma da ya sa ita bi matar aka samu nonon, har sai nonon ya kare, duk wanda ya sha nonon wannan matar ya zama dan sanar la shi wanda ya tafi da ko sun rabu da ita kuwa.
Walau ba'da sinin.
Ko bayan shekaru ne malam, aka shekara shekaru, in dai da ragowar nonon, duk wanda ya ce ɗansa ne na lala, ita kuma ƙosa ce ta lala.
Wa ishtaraka ma alqadim.
To tsohon miji da sabo sun yi tarayya. Mutum ne ta mace ya buga mata da nono suka rabu, sai wani mijin kuma ya zo ya aure ta ya taɓe ta. To in ta zo ta sha nonon wannan, duk wanda ya sha nonon, in dai akwai ragowar wancan nonon na farko, to wannan mijin na farko da na biyu kowanne ubansa ne na rala'a. Da tsohon miji da sabo duk sun yi tarayya, sun zama uba na rala'a kowanne.
Walau bi haramin.
Ko da da haramu ne, la yalhaqu walad bihi, ko da da haramu ne wanda ba a ba da ɗa da shi. Yanzu misali, wannan launin zancen Maliku ne aka doke shi. Maliku shine da kansa ya faɗi magana, ya zo ya warware, ya koma wannan zancen. Shi cewa ija sai ba a samun a ce wai ɗan nan na haram, wai ɗan nan na ɗa ne na rala'a, sai na halali. Ka gane ko? To amma sai Maliku ya dawo ya ba wannan zancen, ce kai ko na haramun din ne ma, amma dai wala yalhaqu wannan ma ba a riskar da ɗa da shi. Ka gane ko? Mutum ne ya auri mace ta biyar, kuma ya san ta biyar ce, ai haramun ne. Ka gane ko? To ita wannan matar ai kaga idan aka buga mata da nono, wata ta je ta sha wannan nonon matar, to uwarsa yarsa ce ta rala'a. Ai kaga ba za a baka da ba, tunda haramun ne dan. To ko haka ne aka ce balantana kuma da za a bashi dan da ya zama ya aure ta biyar bai san haramun ba ne, ya ce ai ba kwanan na shigo musulunci. To kaga za a bashi da, ai ɗansa ne ko? Ai haramun ne dai, amma za a bashi da. To shi kuwa to wannan min babu aula ne ma.
وهربت عليه إن أرلأت
Man kana zawjan laha, saboda me?
لأنها زوجة ابنه.
To ka ji rigimar. Yau mace ce ka aure ta. Kana ji ko?
Ita wannan matar da can ta auri yaro mai shan nono. Ai ya halatta baliga ta auri yaro mai shan nono. Ta aure shi. Sai aka ga ta zaci da za ta yan samu kuɗi, ta ga dai ba kuɗin, sai ta ce a kashe aure, aka kashe aure. Kana ji ko? Da aka kashe aure, sai dai ta auri wani babba baligi. Sai ta beta. Sai ta samu nono. Sai ta zo gidan wannan mijin nata tsoho wanda aka ɗaura ɗan yaro mai shan nono, sai ta tarko sa bata nan yana kuka, sai ta ɗauki nono ta bashi. To auren sa ya mutu da mijinta. Saboda yanzu da ta shayar da wannan yaron, ai matar ɗansa ce ta rala'a. Ai shi wannan mijinta ne da, kuma yanzu ta shayar da shi, ai yanzu ta zama matar ɗansa. To ai yanzu muka gama mun ce matar ɗan ba za ka aure ta ba. Shi za aure ya mutu.
Kamar li'ati muqaddas.
Haka na kamar wanda ya sha nan mubarati. Mutum ne yau ya auri yarinya karama mai shan nono. Ai an gane ko? Sai ya rabu, sai ya saki, sai ya ga wahala ta sai ya rabu da ita. Sai ya auri ta mace baliga, ita kuma ya buga mata da nono, sai ta zo gidan wannan ta ce kishiya ta zo in baki nono. Da ta sha ne ta nono, auren sa ya mutu. Domin yanzu da ta shayar ta zama uwar matarsa ta rala'a. Ai mun hana auren uwar mata ta rala'a ko? To yanzu da ta sha, ai ta zama uwar matar ka ce, yanzu aure ya mutu kenan shi ma.
Wa in murtali'in minha.
Ko?
Aw murtali'in minha.
Ko kuma yau murtali min ha, wanda ya sha nono shi ma ya zama haram a aurensa. Mutum ne yana da matar sai sake ta, ba komai sun rabu, sai ta je ta aure wani mijin. Da ta aure wani mijin sai buga mata da nono. To idan wata yarinya ta sha nonon wannan matar, ai kaga sanin da wancan, amma gama idda ta gama komai ko? To in ta sha wannan yarinyar yarsa ce ta rala'a, shi wancan mijin na farko, yanzu ta zama yar matarsa, ba da ma ba za a yi aure da tsakaninsu ba.
Wa in Allah zawjatayhi.
To idan kuma yau mutum ne ya auri mata guda biyu duk masu shan nono, ka ji ko? Duk masu shan nono ya aura, sai kuma ya auri baliga guda ɗaya babba, sai ita wannan mata ta sai ta zo ta shayar da duk wannan yaran nan guda biyu. Ya za a yi?
Ihtara.
To tun da yan uwa, tun sai a ce to yanzu sun zama yan uwa na, sai a ce zaɓi ɗaya wata za ta zama matarka, tunda ai ƙananan yara ne, ba za a ce ba zance taɓi ko? Tunda ƙanana, sai a ce to tunda yanzu ta shayar da su, kuma yanzu sai a ce yanzu ɗaya za ka zaɓa daga ciki, in na farko ne.
Wa in al-ahirata.
Ko ta ƙarshen ya ce ita yake so a wajen shayarwa, ko ta ƙarshe a wajen ɗaura aure, in ya ce ita yake so, sai a tabbatar masa da ita, a warware na farkon, a warware ɗayan. Ko ta ƙarshen ya ce yana so, ba sai lalle ta farko ba.
Wa in kana qad bana biha.
To idan ko wannan matar da ya aure ta ta je ta shayar da wannan matan nasu, dama ita ma ya taɓe ta tukunna, sannan kuma ta je ta shayar da waɗannan matan guda biyu.
Harumal jami'u.
Duk uku sun haruma, ita ta haruma, su ma biyun sun haruma. Anya za mu ƙyale ta?
Wa udibat al-muta'ammidatu lil imsak.
Gobe kenan. Ai darasi ne a cikin darasin yake.